أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ina farawa da ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya nufi haɗuwar mu a wannan yammaci domin shaida walimar wannan biki mai girma, mai kima, mai babban matsayi a gurinmu. Ina fata Allah Maɗaukakin Sarki yanda ya haɗa mu a wannan guri lafiya, Allah ya sa mu taro lafiya, mu gama lafiya, kowa ya koma gidansa lafiya. Wannan amarya kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya sanya albarka a wannan aure, ya sanya wannan hidima ta biki da za a yi ya zamanto wani shafi ne mafi daɗi na rayuwarta za ta fara rayuwa a cikin shi, insha Allahu ta'ala. Kasancewar dama ɗabi'a ta irin wannan zamammaki, galibi in an tashi yin su akan fi mai da hankali ne akan tunatarwa akan abubuwa da suka shafi zamantakewar aure. Ya za a inganta aure, ya za a yi rigakafin damuwoyi a cikin zamantakewar aure, menene abin da yake kan ma'aurata na hukunce-hukunce ko nauye-nauye ko haƙoƙi da addini ya rataya musu. Wannan shine jullin abin da ake tattaunawa a irin wannan zama na munasaba ta aure. Kuma dai a wannan zama ɗin ba za mu kauce wannan tsari ba. Sai dai Allah ya sani, har aka yi sallar la'asar ɗin nan yanzu da muka taho gurin nan, ina ta kai kawo me zan yi magana a kai. Ina so in ji na faɗi wani abu na musamman wanda zai zamanto cewa lallai wannan duk wanda ya saurara ya san cewa wannan biki ne na musamman a gurina. Na kai na kawo, na rasa dai ta ina zan kamo bakin zaren, me zan faɗa wanda amarya za ta ji shi cewa lallai wannan na musamman ne kuma wani abu ne wanda aka nuface ta da shi kai tsaye. Ina ji a raina cewa ta iya yiwuwa duk wani abu da na faɗa a wani guri wanda yake na tunatarwa, musamman irin abin da yake na muhadara ko wani abu, babu abin da bai shiga kunnenta ba. Haka nake sa rai kuma haka nake zato. Da haka shi yasa ina ta tunanin me abin da zan faɗa. A ƙarshe dai na yanke da cewa lallai ina jin zai yi wahala in faɗi wani abu sakakke, sai dai kawai muna nan dai akan umarnin da Allah Maɗaukakin Sarki ya mawa manzansa, wanda mu ma ya iske mana, na cewa ka tunatar, domin tunatarwa tana amfanar muminai. Da haka zan faɗi gwargwadon abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya seta harshe na a kai, kuma nake fatan ya zamanto wa amarya wani abu na musamman, domin duk abin da za a yi a yau da gobe sunan shi na musamman, ko da ta saba da shi zai zamanto yana da wani matsayi daban a gurinta, saboda ya zo a cikin waɗansu kwanaki waɗanda suke masu muhimmanci a tarihin rayuwar dukkanin wata ‘ya mace. Da haka abin da zan tunatar da mu a gurguje saboda yanayi na lokaci, ba wani tsari ba ne ba wanda za mu ɗauko daban, tsari ne wanda muke tafiya a kai, kuma waɗanda kullum malamai suke nuna mana cewa wannan shine bigiranmu. Me Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, me manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, yaya magabata na ƙwarai na wannan al'umma suka fahimci wannan saƙo a matsayinsu na waɗanda suka rayu lokacin da ake saukar da waɗannan tsarkakan saƙonni zuwa ga farin jakada annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya suka fahimta, ya suka tabbaka shi a cikin rayuwarsu, domin su ne madubinmu, da su ne abin da muka ga sun yi za mu ɗauka mu ce wannan shine daidai, domin sun rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun fahimci saƙon Allah da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko mishi. Sannan kuma abin da duk suka kuskure na ba daidai ba, manzo Allah bai gushe ba face yana nuna musu ga daidai ga akasin shi, kuma akan wannan suka rayu. Da haka abin da zan yi mana misali ne guda ɗaya tak za mu ɗauko na sahabiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Ummu Sulaim, mahaifiyar Anas bin Malik radiyallahu anha ko anhum jami'an, mahaifiyar hadimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Anas bin Malik. Wannan baiwar Allah tarihinta abu ne mai faɗi a addini, kuma tana da abubuwa na ɗaukan izina sosai a gurin mace musulma a cikin rayuwarta.
Sai dai ba za mu ɗauko ta fuskar tarihi ba, za mu ɗauko ta fuskar zamantakewar aure domin mu samu wasu darussa a cikin wata ƙissa guda ɗaya tak da ta faru da ita a cikin zamantakewar aurenta. Mace ce kamar kowace mace da take a cikin gidan aurenta, take a ɗakin mijinta. Abu ne sananne cewa rayuwar aure akan fara ta da karsashi da nishaɗi da soyayya wadda take mai tururi, amma yau da gobe abubuwa sukan zamanto sun yi sanyi a hankali a hankali, saboda Hausawa sun ce yau da gobe bata bar komai ba. Ga ma'auratan da suke da wayo da dabara, sukan yi ƙoƙarin su yi riƙo da wasu abubuwa da za su zamanto turaku ne masu girma a cikin rayuwar aurensu, domin ya zamanto wannan rayuwar auren an daɗe ana yi, da Hausawa suke cewa a daɗe ana yi sai gaskiya. Duk inda kika ga rayuwar aure an zauna lafiya tsawon shekaru a cikinta, ana tare cikin rufin asiri da mutunta juna, to akwai gaskiya, kuma dukkanin gaskiya tana a cikin bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka ita wannan baiwar Allah tana zaune tare da mijinta wanda yake Abi Talha, ba mijinta ba ne ba na fari, domin ya aure ta ne bayan rasuwar mijinta. Don haka tana zaune da shi a rayuwa ta aure irin yadda kowace mace take zaune da mijinta a matsayin tana ƙarƙashinsa. Allah Maɗaukakin Sarki ya albarkaci aurensu da cewa ta samu yaro guda ɗaya da shi a daidai wannan gaɓar da wannan hadisa ko waƙi'a ɗin ta faru. Wannan yaro Allah ya sanya soyayyarsa a cikin mahaifinsa. Ma'ana, yakan zamanto mutum yana da ɗa sama da guda ɗaya, amma sai ka ga akwai wani Allah ya dasa sonsa sama da sauran ‘ya'yansa a cikin zuciyarsa. Da haka Abi Talha yana ƙaunar wannan yaro sosai a cikin zuciyarsa. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya jarabci Abi Talha da mahaifiyar wannan yaro Ummu Sulaim da lalurar da ya aiko wannan yaro ta rashin lafiya. Wannan yaro yana jinya. Abi Talha a matsayinsa na magidanci, da ba ɗabi'ar maza ba ne ba zama a cikin gida ko yaushe, za su fita su je su nemo, su yi kwaramniyar rayuwa a waje, su dawo cikin gida. Da haka idan ya tashi, shi dama bisa ɗabi'arsa ya je sallah asubahi a masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yakan zauna a majalisin Manzon Allah ya samu daga ilimi da tattaunawa da nusarwa ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan rana ta ɗaga, sai ya dawo gida, ya zo ya ci abinci, ya kwanta ya yi ƙailular bacci. Idan ya tashi ya shirya ya fita, sai kuma a tafi nema, ba za a dawo ba kuma sai dare. Don haka a bisa wannan ɗabi'a da yake gudanar da zamantakewarsa a ciki, sannan kuma a wannan yanayi da suke ciki cewa na yaro Allah ya ɗoro wannan lalura ta rashin lafiya, ya fita, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi ran wannan yaro a cikin wannan jinya da ake yi da shi. Da ya dawo a irin lokacin da ya saba dawowa ɗin nan da daddare, kafin ya zo sai take cewa da ahalin gida da maƙota, kar kowa ya sanar da shi rashin wannan ɗa da aka yi sai ita. A batta ita za ta gaya ma wa mijinta menene ya faru, menene abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko musu na ibtila'in rashin wannan ɗa da suka faɗa a ciki. Da haka da Abi Talha ya shigo gida, sai ta kawo mishi abinci yadda ta saba kawo mishi. Ya zauna ya ci abinci, hankalin shi kwance. Kai har ma ya tambaye ta, yaya mai jiki, me ake ciki? Dole in kana da mara lafiya a gida ka shiga ka dawo, ai za ka tambaya ka ce yaya mai jiki. Da ta tashi sai ta ba shi amsa wadda take mai cike da hikima. Sai ta ce, ai yau kam mara lafiyanka bai taɓa samun nutsuwa da sauƙi na lalurar da yake ciki ba tun da ya fara ciwon nan irin yau. Ma'ana an samu sauƙi. Kun ga ko a Hausa akan yi wannan Hausar, la'alla idan mutum bayi da lafiya kuma Allah ya karɓi ran shi, aka zo ana ya mai jiki, sai a ce ai mai jiki ya ji sauƙi. Ba sauƙi ake nufi na cewa ciwo ya tafi daga jikinsa ba, sai dai mai babu ma gangar jikin da za ta ji wannan ɗanɗano na ciwo ɗin da ake ji. Da haka sai ta bashi wannan amsa mai cike da hikima ta cewa yaron nan ai yana cikin yanayin da ya samu sauƙi sama da yanda yake tun da ya fara yin wannan jinya ko wannan ciwo. Da haka da ta bashi wannan amsa, kai tsaye ba zai kawo wani abu a tare da shi ko a cikin zuciyar shi ba.
Ta ce da yayin ta kawo mishi abinci, ya ci abinci, ya gama hidima, ta tashi ta je ta yi wanka, ta yi kwalliya, ta sanya turare. Ta ce sai abin da yake giftawa tsakanin ma'aurata ya gifta a tsakaninta da shi a wannan dare. Bayan wannan lokaci ta fahimci cewa ya samu nutsuwa, har an wayi gari gashi ya shirya, ya saba yanda ya saba zai fita ya tafi inda yake tafiya. Sai ta ce mishi, ya Aba Talha, ina da magana. Ya kai baban wani, ina da magana da nake so in yi da kai. Duk wanda ka ce kana da magana da shi, dole zai tattaro hankalinsa da nutsuwarsa ya baka tunani, ya ji me kake so ka ce mishi. Sai ta ce mishi, ya kake gani idan ya kasance wasu mutane sun baka aron wani abu na amfani, suka ce maka gashi ka riƙe mana wannan abu, in ma aro in ma amana, sun danƙa maka wannan abun, sai suka zo, kai kuma wannan abu kai riko da shi, kai amfani da shi, in aron shi aka baka, la'alla kin je gurin makociyarki kin aro tukunya, kin yi amfani da ita, kin yi girkin taro, sai ta ce ki bata tukunyarta, ya zaki ji a ranki? Shin zaka ji damuwa ko kuma zaka ji zaka ba su abin su salin alin? Sai ce, ah, za mu ba su abin su, mai abu da abin shi ko kuma ya maka alfarma ya baka, ka ɗanɗani daɗin wannan abun, ka yi riko da shi, ka yi buƙatar ka, yanzu kan yi zo karɓa, ai za ka ba shi wannan abu. Kun ga ta yi amfani da hikimarta, ta fara yi mishi shimfiɗa akan abin da za ta gaya mishi, domin ɗa amana ce da Allah Maɗaukakin Sarki yake ba wa bawa, aro ne ya baka kuma zai karɓi abinsa a duk sanda ya ga dama ba tare da ya yi shawara da kai na cewa yaushe zai karɓi wannan abin da ya baka ba. Da haka da ta yi mishi wannan shimfiɗa, sai ya amsa da cewa eh, in an karɓa ɗin nan za a miƙa ba tare da wata damuwa ba. Sai ta ce mishi, to Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi rayuwar ɗanka. Yanzu ɗana ne ya mutu kike mun wannan duk dogon jawaban? Ɗana tun jiya ya mutu kika bar ni na dawo na ci abinci na sha na uzura uzuran rayuwata yanda na saba, baki gaya min ba sai yanzu. Sai ran shi ya ɓaci. Yana da Allah sallallahu alaihi wasallama sai yake gaya mishi,
Ya Rasulullah, gashi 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 abin da wance ta yi min. Shi yana jin cewa dan me isa za a yi mai kaza? Ba a kyauta muku, ba a kyauta mishi ba, aka bar shi yana cikin yanayin da ya kamata a ce yana cikin damuwar rashin ɗansa, amma aka bar shi haka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, shin haka kuka kwana kuna a matsayin amare kai da ita, kuma ɗanku yana shimfiɗe a gefe a matsayin gawa? Sai ce, na'am ya Rasulullah. Sai manzo Allah ya ce, Allah ya sanya albarka a cikin wannan dare naku da ya gabata. Ma'ana manzon Allah bai ce bata kyauta ba, bai kushe wannan aiki da ta yi ba, bai ce a'a wannan ba halin mace ta ƙwarai ba ne ba. Wannan addu'a kadai da manzon Allah ya nuna cewa aikinta ta yi aiki na a jinjina, har ta samu ta goma shi daga addu'a daga mafi tsarkin baki, addu'a daga bakin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Aka ce a wannan dare da ya gifta, Ummu Sulaim ta samu juna biyu, kuma wannan ɗa da ta haifa a dalilin wannan rabo da Allah Maɗaukakin Sarki ya bata, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka a cikinsa. Albarka ta farko shine bayan an haifi wannan ɗa, aka ɗauko shi tiryan tiryan aka zo da shi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na farko da ya fara shiga bakin wannan ɗa shine dabino na ajuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tattauna ya sanya a bakin wannan yaro. Kun ga albarka ta biyu kenan bayan waccan ta addu'a, sannan kuma gashi wannan yaro ya samu tagomashin cewa ga abin da ya fara shiga bakinsa daga bakin ɗan uwansa Anas bin Malik, domin shi aka ba ma wa ɗan ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya mishi wannan aiki wanda ya zamanto yawu mafi tsarki ya shiga bakinsa a karo na farko a cikin abin da ya shiga jikinsa a matsayinsa na ɗan adam. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mishi addu'a, addu'a ta musamman a matsayin Allah madaukakin sarki ya sanya albarka a cikin rayuwar wannan yaro. Anas bin Malik da yake ba da labari ya ce da ya sa manzo Allah ya sa mishi wannan dabino din, sai wannan jariri ya dinga ƙoƙarin tsotse wannan dabino din a cikin bakinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dubi ƙaunar mutanen Madina da dabino, ma'ana kamar a jikin jinin mutanen Madina yake Ƙaunar dabino, gashi sabon jariri ya zo da babu wani abu da ya shiga bakinsa, an sa mishi, amma yana tsotsar wannan abu. Aka sanya mu wannan yaro Abdullahi ibn Abi Talha. Wannan yaro, malamai na tarihi suka ce a sulalarsa ya zamanto an samu mazaje da dama waɗanda suke mahaddata Alƙur'ani. Ma'ana, kun ga albarkar dai da addu'ar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi tana ta bin su kai. Amma wata riwaya wadda take da gurin Imam al-Bukhari yake cewa ya ga wannan Abdullahi sai da Allah ya zurta shi da ‘'ya'ya maza guda tara, ga baki ɗayansu sai da suka kasance mahaddata Alƙur'ani. Kun ga tasirin addu'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine a dunkule, a taƙaice, abin da ya faru a kissar Ummu Sulaim da mijinta Abi Talha akan wannan ibtila'i da Allah madaukakin sarki ya aiko musu na rashin kansu. Idan muka kalli wannan kissa, za mu ga abu na farko da za mu ce in za mu yi fashin baƙin gaba-gaba na abin da yake a ciki shine ƙarfin imanin wannan baiwar Allah. Yanda Allah madaukakin sarki ya bata haƙuri da juriya da jajircewa a irin yanayi na nau'i na musibu da sukan samu ɗan adam masu nauyi. Domin rashin ɗa yana daga cikin abu mai zafi a cikin zuciyar ɗan adam. Ki tambayi wadda ta taɓa rasa ɗa, za ta gaya miki irin yanayin ɗacin da ake ji a cikin zuciya. Amma da ƙarfin imaninta da tawakkalinta, sai Allah Maɗaukakin sarki ya saukan mata da nutsuwa da yadda da ƙaddarar da ya aiko mata, wanda bai sa ta gushe daga aiki wanda yake na ƙwarai. Na ƙwarai ɗin ma ba kowa ba, sai zaɓaɓɓu daga cikin bayan Allah ne za su iya aikata irin wannan aiki. Don haka mu kalli wannan a matsayin darasi mafi girma da za mu samu a cikin rayuwar wannan baiwar Allah, mace ta kasance mai ƙarfin imani da Allah Maɗaukakin sarki da kuma yadda da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko mata na musiba ko na ibtila'i a cikin rayuwarta. Abu na biyu, mu ƙara kallon wata fuska lokacin da mijinta ya zo yake ce mata ina wannan yaro. Amsar da ta bashi na cewa bai taɓa samun sukuni tun da ya fara wannan lalura ko wannan jinya ba kamar yadda ya samu a yau. Kun ga yadda ta yi amfani da hikima da basira, lafazi wanda ta yi mishi wanda ba zai zamanto ya razanar da shi ba, kuma ta ba shi amsa ba tare da ta yi ƙarya ba. Don haka mu fahimci zaka'inta, ma'ana kaifin basirar da Allah ya bata da hikimar da take da shi. Sannan mu ƙara kallon fuskar yadda ta zamanto mace da damuwarta bata hana ta ta samarwa da mijinta nutsuwa ba. Tashin hankalin da take ciki bai hana ta ta yi wa mijinta abinci ba, bai hana ta ta kawo mishi ruwan sha ba, bai hana ta ta yi mai kwalliya ba, bai hana ta ta sanya mai turare ba, bai hana ta, bai hana ta ba. Har yanayin ya ga babu bambanci da yadda ya saba gani kullum. Domin watakila da damuwar ta bayyana a fuskarta, ko bata yi abinci ba, ko bata yi kaza ba, da ya shigo zai san akwai matsala. Amma saboda tsananin yadda ta kwatanta ta yi abin da ya saba gani a tattare da ita, sai ya zamanto bai ma tantance da cewa tana a cikin hali na damuwa ba. Kun ga yadda ake samun mace wadda take mai riƙon akalar gida, wadda take ƙoƙarin samar da nutsuwa a cikin rayuwar aurenta da gidanta da duk abin da yake kewaye da shi. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya gidaddajin aure a matsayin wuri na nutsuwa. Mataye a gurin mazajensu wata maɓuɓɓuga ce ta nutsuwa da aminci. Da haka duk sanda kika wayi gari kika ga cewa baki zamanto wa mijinki aman ba, gurin da zai samu nutsuwa da kwanciyar hankali idan ya shiga halin damuwa, to lallai ki sani cewa baki riko da wani tubali mai muhimmanci a cikin tabbatar da manufofin da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya gurin a cin masu a cikin zamantakewa ta aure. Da haka ita wannan baiwar Allah ta nuna yadda ta ba da gudunmuwa kuma ta taka rawa ta samarwa da mijinta cikakkiyar nutsuwa da kwanciyar hankali a cikin zamantakewarsu ta aure. Sannan kuma mu ga yadda cewa wannan baiwar Allah ta fahimci cewa biyayya a gurin mijinta tana daga cikin biyayya da za ta yi da kuma neman yardar Allah Maɗaukakin sarki. Domin ku duba yadda ta alaƙanta komai da ibada a cikin waɗannan ayyuka da ta yi. Misalin da ta buga mashi ɗin nan na cewa in an baka aron abu, in an yi kaza, in an yi kaza, to yanzu a ƙarshe abin da take so ta isar mai, Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi wannan kyauta da ya musu ta da.
Duk a cikin waɗannan matakan abubuwa sai mu ga lallai wannan ta yadda da Allah, ta fahimci waye Allah Maɗaukakin sarki, kuma ta fahimci hukunce-hukuncen Allah Maɗaukakin sarki a kankin karan kanta, kuma ta kwaɗaitu da girman ladan da za ta iya samu a gurin Allah Maɗaukakin sarki sakamakon wannan aiki da ta yi. Don wataƙila in bata hararo wannan roman ladan da za ta samu ba, ba za ta samu ƙwarin gwiwar da za ta yi wannan aikin da ta aikata. Sannan kuma yana daga cikin abun mamaki da har kullum malamai sukan faɗa idan aka zo magana akan abin da ya shafi wannan ƙissa, juriyar da ta yi ta riƙe wannan labari tsawon yini, tsawon dare, bata gaya wa mijinta ba har sai da gari ya waye. Ta gwammaci ita ta ɗanɗani ƙuncin ita kaɗai a cikin zuciyarta kar ta hana ma wa mijinta bacci. Wata yanzu ko ciwon kai take mijinta ba zai kwana lafiya ba. Wata matsala ta faru a gida ta bari ma ya shigo cikin gida wata ba ta iyawa. Yana kasuwa za a kira shi a ce mai an yi kaza cikin abin da watakila a lokacin ba da lalurar sai an sanar da shi. Matsalar da watakila za ta iya maganin ta ita kaɗai ba sai ta ɗaga mai hankali ko yana kasuwa ko yana wurin aiki, wani ma baya gari, amma sai a kira shi a dagula mai lissafi cikin abin da watakila ba zai iya kawo ɗauki a daidai wannan lokacin ba. Ku ga yadda ta jure labarin mutuwa a cikin zuciyarta. Ɗa a matsayin da uwa take da shi da kuma matsayin da ɗa yake da shi a cikin zuciyar uwa, amma ta yi ƙoƙari ta binne wannan damuwa da take a cikin zuciyarta domin ya zamanto ta samu wa da mijinta nutsuwa da kwanciyar hankali. Mu ga yadda aikinta ya gadar mata da kyakkyawan sakamako. Ya ishe ta sakamako kaɗai yadda da aikinta da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, bai kushe aikinta ba, bai ce ta yi kuskure ba. Ya ishe ta sakamako kaɗai addu'ar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya mata. Ya ishe ta sakamako haifar ɗan nan da aka yi da aka kashi manzon Allah ya mishi tahniki. Ya ishe ta sakamako wannan arziki da Allah Maɗaukakin sarki ya kaddara a cikin wannan zuriyarta na samun mahaddata alƙur'ani waɗanda suke zarata, kuma sun samu ne albarkacin aikinta, domin aikinta ne ya gadar da addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a gare ta. Da haka wannan ita ce kissar Ummu Sulaim a taƙaice. In muka kalle ta kuwa ta ɓangaren darussa da fa'idoji, to abin da za mu fita da shi a cikin guziri da za mu yi riko da shi a cikin rayuwar auren, wallahi yana da yawan gaske. Na farko shine mu yadda mu kuma sakankance mu sa wa zukatanmu cewa ƙarfin imani da kyakkyawar alaƙarki da Allah Maɗaukakin sarki da haƙurinki a cikin rayuwa shine zai gadar miki da nasara da samun kyakkyawan sakamako a ranar gobe kiyama. Rayuwar aure ba rayuwar wasa bace ba, ba rayuwa bace ba da za a yi ta cikin lokaci kalilan a yi a gama a wuce. Rayuwa ce ake fatan abin da zaki cewa mutu ka raba takalmin kaza, wannan kuma ba zai samu ba idan baki ji a zuciyar kin sakankance cewa bautar Allah kike ba. Wannan ba zai samu ba idan baki yadda cewa babu wani haske wanda zai zamanto miki jagora a rayuwar auren ki sai koyarwar da addini ta zo da shi ba. Wannan ba zai samu ba idan baki haƙuri kin yi kawaici ba. Dole ya zamanto kin haɗa waɗannan abubuwa ga baki ɗaya a cikin zamantakewar aurenki da mijinki, sannan za ki samu abin da kike so na nasara da ake lissafawa a matsayin nasara ta haƙiƙa a cikin zamantakewa ta aure. Don haka ina gaya wa amarya kuma ina gaya ma duk masu sauraro, duk matar da kika ga ta yi nasara a cikin rayuwar aure, to wallahi ta ji tsoron Allah, ta kiyaye dokokin Allah. Ki yadda mijinki yana da falala a kanki, yana da jagoranci a kanki, yana da fifiko a kanki, shi zai ce ki yi ki yi, shi zai ce ki bari ki bari cikin abin da baya zamantowa abin da yake ya ƙetare iyakoki ne na addini ko umarni na Allah Maɗaukakin sarki da manzansa. Ki yadda da cewa neman aljannar ki kike yi, ba wai ana yin aure ba ne kawai dan al'ada ko dan yau da gobe ko dan kaza, a ana yin aure ne saboda neman aljanna. Wannan shi zai sa ki haƙuri, ki kawaici, ki jajirce, ki ji, ki ƙi ji, ko na iyayenmu an ce a ji a ƙi ji, a gani a ƙi gani, a yi kawaici, a yi dauriya a cikin abin da ya shafi zamantakewa ta aure. Abu na gaba wanda yake za mu ƙara fahimtar shi a cikin wannan abun shi a cikin wannan kissa shine har kullum mace ta ƙwarai ya zamanto tana fifita abin da zai zamanto nutsuwa da aminci na mijinta, sannan kuma da samar da aminci a cikin gidanta baki ɗaya sama da abin da yake na karan kanta ita kaɗai.
Idan abubuwa suka haɗu ya zamanto wannan maslahar ki ce ke ke kaɗai, wannan kuma maslahar gidan ce da mai gidan da waɗanda suke cikin gidan, to ki zamanto kin sadaukar da take akan tasu. Shi sa so tari wasu abubuwa in suka taso bayan da ranki yake so 100% ba, amma za ki fifita wancan ɗin ki yadda da shi saboda abin da miji yake so kenan. Abin da zai zamanto maslaha a cikin gidan, kar ki zamanto ananiya, mace mai son kanta, komi kawai ita kanta ta sani a cikin gidan aurenta, ita me zai zamanto maslaharta, ita me za ta sa a gaba, ita me za ta kaza, ita ce irin wannan macen gidanta baya zamowa lafiya. Ba a samun abin da ake so a cikin gida. Ko da ta ga a haka aurenta bai mutu ba, rayuwar auren tana tafiya, miji bai mata kaza bai, alal haƙiƙa in ana lissafo nasarori na rayuwa za ta gane akwai inda ta tasgade. Domin dole ko miji ko yayan akwai wanda zai dinga kallanta da wannan surar ta cewa wannan mai son kanta ce. Wannan duk abin da ya taso, abin da ya shafe ta take fifitawa, ba ta kallon mu maslahohin mu al'amura. Da haka dai mace wadda take zamantowa uwar gida da gaske, in ana ce uwar gida ba ina nufin macen fari ba, ina nufin mace wadda take riƙon gidanta alal haƙiƙa, shine macen da zai zamanto kullum tana kallon meye maslahar gidanta, me abin da yake mijinta yake so, me idan an yi wannan gidan za a samu nasara, ba kaɗai abin da yake ita kuma ya shafe ta a karan kanta kaɗai ba. Abu na gaba shine mu fahimci cewa musamman matakan da za mu riƙa bi gurin isarwa da mazajen mu saƙonni, ko na daɗi ko na akasinsa. Ba ko menene ya faru ake sauri da mazarta a ba da labarin shi ba. Ya zamanto mace tana da basira, tana amfani da hikima da Allah Maɗaukakin sarki ya bata da kaifin hankali. Ta gane wace magana ce ya kamata in faɗa yau, wace ce ya kamata in bari sai da daddare, wace ce sai da safe idan kafin ya fita, wace ce sai muna hira muna raha, wace ce wace ce, kowace magana ya zamanto kina da fahimtar yanayinta. Ki fahimci mijinki a ɗabi'arsa da halayensa da kuma yaushe ne yake karɓar labarai, kowane abu ki sanya shi a gurbinsa. Kar ki zamanto ba gidajiya, duk abin da ya zo bakinki a kowane lokaci za ki isarwa da miji. Labari na daɗi ko na rashin daɗi, labari na farin ciki, labari na kaza, komai kawai ki kwaɓa kawai kamar kina kwaɓa fulawa a kwano. Duk sanda magana ta zo kawai za ki faɗa. To wannan baya daga cikin qualities na mace wadda ta san makamar zama da miji. Da haka kun ga a cikin wannan kissa ta nuna cewa ta san mijinta, kuma ta fahimce shi, ta fahimci ɗabi'unsa, ta san meye za ta yi ya ɓulle. Kun ga dai ku gane yanzu duk wannan matakan da ta bi a ƙarshe da ta gaya mishi da duk wannan dabaru, ran shi ya ɓaci ko bai ɓaci ba? Ya ɓaci. Sai mu kaddara wataƙila da a farkon yanayi yana shigowa ta gaya mai ga yunwa, ga shi an yi na ana waje, ga zafin rana an je an shawo, ga kaza ga kaza, yana shigowa gida kuma an kwaɗa wannan labarin, bacci zai yi ranar? Za a samu nutsuwa? Za a samu aminci? Duka waɗannan abubuwan ba za a samu ba. Kuma dai mutuwan nan tana nan an yi ta, duk ɓacin ran da duk waɗannan abubuwan ba za su sa a bai da hannun agogo baya ba, domin mai karɓa ya karɓa abinsa. To don haka mu ɗauki izina daga irin wannan darasin. Ya zamanto muna da basirar gane yaushe ne ya kamata mu riƙa tunkaran mazajenmu da labarai, yaushe ne za mu gaya musu abin da yake na rashin daɗi, kuma wane tsari za mu bi gurin rage wa al'amarin kaifi. La shakka labari mara daɗi ko yaya yake sunansa mara daɗi, amma akwai bambanci akan wanda za a kwatsa maka shi da kuma bambanci da wanda za a bi matakai da dabaru da duba da yanayi kafin a gaya maka. Kaifinsu da dirar zafinsa a zuciya ba zai zamanto iri ɗaya ba. Don haka mace ta zamanto mai basirar gane ya ya kamata ta riƙa da isarwa da mijinta abin da yake na saƙon. Sannan kuma mu ƙara fahimtar wani uslubi na dabara da ta bi na samar wa labarin mazauni kafin ta isar da shi. Ba wai wancan matakan na sai da ya ci abinci, sai da aka yi bacci aka tashi, sai da duk ba wannan ba. Da ta zo ɗin za ta gaya mai, sai da ta buga mai misali, ya kake gani idan an ce an karɓi kaza an yi kaza. Duka ta gama hayya shi nafsiyan, ma'ana psychologically ta gama tanadar mai da tunanin akwai wani abu da ake so a ba da labari. Sannan kuma an rage mai kaifin zafin wannan labarin ta hanyar wannan misali da aka buga shi. Kun ga bayan aikin da ta yi da jikinta, labarin ma da aka zo za a faɗa, sai da aka ba shi wata shimfiɗa wadda ake ganin cewa za ta zamanto wani tubali da zai rage zafin shi. Don haka, haka ya kamata a ce mace tana amfani da irin waɗannan asalib ɗin a cikin zamantakewa Ta abin da ya shafi aure. Sannan kuma mu gani yadda ƙarfin imaninta da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ta yi haƙuri da wannan ibtila'i da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko mata, wanda wannan bayan waɗancan alkhairai da ya gadar mata kamar yadda muka lissafa, sannan kuma gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna a cikin hadisai daban-daban irin yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya tanadarwa bayansa waɗanda suke sun yi haƙuri idan Allah ya jarabce su da rashin ɗaya, da sakamakon da za su samu a wurin Allah Maɗaukakin Sarki ranar gobe kiyama. Kun ga wannan shi ma wani babban matsayi ne kuma babban abin kwaikwayo ne a gare mu da ya kamata a ce mun yi izina da shi a cikin abin da ya shafi zamantakewar mu ta rayuwa. Duk wani abu da za ki ci karo da shi a gidan miji, in kika ɗauke kamar mutuwar ɗaɗin, ina ganin a bayan shi yake. Ni da iya fahimta ta. Amma ku ga yadda ta yi haƙuri ta haɗiye wannan zafin. To wannan sai ya nuna mana mu yi haƙuri da irin matsalolin da za mu riƙa riskar su a cikin rayuwarmu yau da gobe. Domin la shakka rayuwar aure tana ƙunshe da abubuwa daban-daban, kuma kowane mataki na rayuwar aure yana da nasa irin nau'in ƙalubalen da yake zuwa da shi. Wani lokacin wata matsala ta tunkaro ki, sai ki ga kawai in kika yi maganin ta ai komai ya wuce, rayuwar za ta da 100%. Sai kin gama da ita an kwana biyu sai wata mata kuma tasowa. An kwana biyu sai wancan ɓangaren ya ballo, an kwana biyu sai wani abin ya kuma tasowa. Haka rayuwa take, domin dama ita duniya gidan jarabawa ce. Ita kuma rayuwar aure hanya ce ta neman aljanna a gurin mace. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wata mace da za ta zamanto ta yi imani da Allah madaukakin sarki, ta yi sallaci sallolinta guda biyar, ta azumci azumin wata Ramadana, ta kiyaye al'aurarta, ta yi wa mijinta da'a, face an ce da ita ranar gobe kiyama shiga daga kofofin aljanna wadda kika zaba. Ke kin san a cikin wannan al'amarin akwai babban aiki, domin aljanna ba a samun ta da sauƙi, aljanna ba mai arha ba ce. Da haka ki gane ko daga wannan, kar ki ɗauka ka ai simple shi kenan, a ce in yi in yi in bari bari shikenan kawai sai in tafi aljanna. A wannan yi din akwai jarabawa, a wannan bari din akwai jarabawa, domin wani lokaci za a ce ki yi abin da ranki baya so kuma dole ki. Wani lokacin za a ce ki bari abin da ranki yake so kuma dole ki bari. To wannan kaɗai ya isa ya nuna mana lallai akwai jarabawa a cikin rayuwar aure. Da haka ko yaushe a cikin aure za mu ga duk wata nasiha ko wasici na abin da ya shafi zamantakewa aure za a yi ta maganar haƙuri, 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 haƙuri. Saboda shi ne jagora, in ya zamanto babu shi to lallai akwai matsala, kuma akwai abin da ya shafi damuwa da rashin samun nutsuwa a cikin zamantakewa ta aure. Mu ɗauki darasi a cikin kwalliyar da ta yi mawa mijinta. Ashe kenan mace abin da ake so ta zamanto mai kwalliya ga mijinta, mai ado da ƙawa da ɗebe mishi kewar abin da yake buƙata ya gani daga ƴa mace. Kar ki zamanto ba gidajiya wadda kullum ke kwalliya bata dame ki ba, wasu har ki ji suna an yi wallahi kwalliya bata wani dame ni ba. Ke ko bata dame ki ba ki kamanta ki gwargwadon hali. In bata dame ki ba ki bari in baya gida karki, amma in zai dawo gida ko in ya nuna yana buƙata cikin abin da yake so bai saba ma Allah ba, ki daure ki kina ihtisabi, kina jin neman lada kike. Amma wasu matan kwalliyar su sai za a fita waje, sai za a yi baki za ta warwaro zani mai kyau, sai za ta fita unguwa sannan za ta yi a'a. Amma idan miji yana nan to kullum gida da pijama da daura ƙirji da zani daban dan kwali daban. Wannan ba daidai ba ne ba. Kun ga yanzu a nan ga irin yanayin da take ciki, amma ta yi kwalliya, ta yi amfani da turare cikin abin da za ta ɗebe ma wa mijinta kewa da shi. Da haka mace ta ƙwarai ta zamanto tana yawaita kwalliya a cikin gidan aurenta, tana amfani da turare domin ya zamanto ta ja hankalin mijinta gare ta, ta kuma sanya mishi nutsuwa da farin ciki, irin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin siffofin mace ta ƙwarai na cewa wadda idan mijinta ya kalle ta zai yi farin ciki. Farin cikin nan fa kar mu ɗauka kaɗai wajen ya ga tana fara'a ne. Wannan kallon mace a farin ciki din yana kunshe da abubuwa masu faɗin gaske kuma masu yawan gaske. Ya ganta cikin tsafta za ta sa shi farin ciki, ya ganta cikin kwalliya za ta sa shi cikin farin ciki, ya ganta cikin fara'a za ta sa shi farin ciki, ya ganta ta zamanto a yanayin abin da yake so ya ganta a kai za ta sa shi farin ciki, ta yi mai magana cikin abin da yake so, lafuza tausasa zababbu, za ta sa shi cikin farin ciki. Ya ganta a wani yanayi da yake so ya ga matar shi ta kasance mai jajircewa, mai kaza mai kaza, duk wannan yana cikin a kalle ta a yi farin ciki. Da haka ta yi amfani da damar ta nan mace wadda ta san nauyin abin da yake kanta, Bata gushe ba face tana amfani da wannan haƙoƙi da aka rataya mata. Mijinta ya dawo, ga yanayin da take ciki, amma ta yi wanka, ta yi kwalliya, ta sa turare, ta ɗebe masa kewa. Sannan kuma mu kalli ɓangaren cewa ta tanada mishi da abincin da ya ci. Ashe abinci yana cikin zaruriyat ɗin da ya kamata a ce mace ta kula da su a cikin zamantakewa ta wuri. Mace ta iya girki yana cikin madafu masu ƙarfi na riƙe mace a gidan aure. Babu ƙuya a kicin. Irin ƙuyan nan da yanzu 'yan mata suke yi, ƙuyar girki, ƙuyar girki, ba a so a girki, a riƙa abinci ta zarce ɗin nan, ai a rana a zuba, a da rana a zuba a kula a ajiye. Mijin ya da abinci ya riga ya gama ƙaƙƙandarewa, kawai yana kallon shi suna zazzare ido shi da shi. Haka zai ci ba yanda ya iya. A ya dawo a ce ka da wallahi ina ta so in a tashi nan da nan ai wannan indomi ɗin nan da ake kawai a kwakwafe a kawo. Wannan duk baya cikin abubuwan da ya kamata a ce mace musamman a farkon aure ta yi. Daga farko ya kamata ke za ki hori kanki ne da zamantakewar aure din. In daga baya wasu yanayika, wasu zuruf sun zo sun haifar da wasu abubuwa, sun fara rashin lafiya, yau ba iya girka ba, an dafa cikin sauri yau, wannan wani abu ne daban. Amma da farko ki horar da kanki da rayuwar aurenki. Ya zamanto duk abin da mace take gudanarwa a cikin gidan aure ki yi ƙoƙari ki sabarwa da kanki shi. To shine ko dan gaba zaki daɗe kina, amma idan daga farko baki iya ba, baki saba ba, to ina tabbatar miki ran da kuma 'ya'ya suka zo, ran da nauye-nauye ya karu, to al'amarin kuma sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin duk macen da bata iya kula da gidanta ta yi abin da ya kamata ba, tana a matsayin amarya ko tana da ɗa ɗaya, kar ka so ka ga wannan gidan da aka yi 'ya'ya biyar, domin sai abin da hali yayi. Kuma sannan so tari akan samu waɗanda daga baya su yi sakaci a farkon lamari, daga baya su zo suna so su gyara amma su kasa, saboda sun riga da sun yi wa kansu wancan mummunansa. Da aka duka waɗannan abubuwa na haƙuri, na kawaici, na kwalliya, na kaza, na kaza, tun daga farko ake ƙoƙari a saba gwargwadon hali, a yi mawa miji kuma a yi shi a cikin zamantakewa ta aure, domin wannan shine zai sa mace ta samu abin da yake na horo na musamman a cikin zamantakewarta ta aure. Yanayi da lokaci ba zai ba da dama ba in ci gaba da faɗaɗa magana akan abin da ya shafi wannan kissa ta Ummu Sulaim, amma na tabbatar tun daga kan amarya har masu sauraro, la'alla yanzu in muka ce wata ta ba mu wani darasi, na tabbatar za a samu wata za ta zaƙulo abin da wataƙila ni tunani na ma bai kai gare shi. Kissoshi na magabata na ƙwarai na wannan al'umma cike suke da abubuwa waɗanda suke ababen darasi, ababen koyi. Duk wani abu da za mu samu a cikin zamantakewar rayuwarmu na ƙalubale, na sanin makamar aiki, na neman haske, na neman fatahi, na neman dacewa, mu gane waɗancan sun rayu a kan shi. Da aka komawa ma irin rayuwarsu da abin da suka gudanar na zamantakewarsu da ɗaukan izina da darasi da larabtuwa da ladubbansu, shine zai gadar mana da rayuwa ta aure wadda take cike da aminci, cike da nutsuwa, ba ma rayuwar aure ba, rayuwar duniyar gabaki ɗaya sai mutum ya samu riba wadda mumini yake fata ya fita da ita ta samun daddaɗar rayuwa a duniya da kuma samun kyakkyawar makoma a ranar gobe kiyama. Zan dakata a nan saboda yanayi na lokaci ɗin. Ina fatan Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai kuma ya tara mu a ladan abin da na faɗa na daidai, wanda kuma ne kuskure Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mu. Wannan zama da muka gudanar muna tawassuli da shi gurin Allah Maɗaukakin sarki da cewa Allah Maɗaukakin sarki ya sanya albarka a cikin wannan aure, ya azurta waɗannan ma'aurata da zuriya tayyiba, dukkanin wani abin ƙi, abin asha da ake neman tsari da shi a cikin rayuwar aure, Allah Maɗaukakin sarki ya kare aurensu da shi. Abin duk da ake nema na albarka, na fata, na ƙwarai, na kwaɗaituwa da ɗan adam zai yi na alkhairi a cikin rayuwar aurensa, Allah Maɗaukakin sarki ya azurta su da shi. ‘Yan uwa da abokan arziki da masoya da duk suka haɗa wannan guri, Allah Maɗaukakin sarki ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah kuma ya kawo mana na ‘yan gaba, ko an ce gaba ake cewa ba baya ba, to Allah ya kawo mana na ‘yan gaba da alkhairi, ‘yan matanmu da.